Ƙungiyoyin Arsenal da Brighton yanzu sun cimma yarjejeniyar musayan kwantiragi da takardun kwantiragin Leandro Trossard, kuma za a kammala gwajin lafiyar ɗan wasan nan da sa'o'i masu zuwa domin kammala komawarsa filin wasa na Emirates. Arsenal ta kammala yarjejeniyar siyan Trossard a cikin awanni 24 saboda kawai ɗan wasan ya so ya koma Gunners. Wani labari ya ƙara da cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta biya Brighton Euro miliyan 27 ga ɗan wasanta mai shekaru 28 Leandro Trossard domin kammala cinikin ɗan wasan a yau. Wani rahoto ya bayyana cewa dangantakar Nicolo Zaniolo da AS Roma ta lalace gaba ɗaya. Ɗan wasan yana kan kasuwar musayan 'yan wasa a kan darajar kusan Euro miliyan 35 zuwa Euro miliyan 40, kuma ƙungiyar ta AS Roma tana son barinsa ya tafi. An bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Newcastle United, West Ham, Tottenham da Leicester City da kuma Borussia Dortmund duk suna zawarcin ɗan wasan, kamar yadda jaridar La Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Ilkay Gundogan zai rattaba hannu da Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana a matsayin ɗan wasa na kyauta. Kwantiragin ɗan ƙasar Jamus ɗin zai ƙare a watan Yuni da Manchester City, in ji Jose Alvarez. A cewar jaridar Sky Sports News, Youssoufa Moukoko zai tsawaita kwantiraginsa a Dortmund har zuwa watan Yunin shekarar 2026. A tattaunawarsa da manema labarai bayan ya doke ƙungiyar Tottenham Hotspur, Pep Guardiola ya bayyana cewa mutane sun ce ba mu samu daidaiton nasara ba saboda mun gaza lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a City. Wannan kalaman dukansu shirme ne, in ji Guardiola. Ya ƙara da cewa lashe gasar Premier League biyu a jere sau biyu a gaban babbar ƙungiya kamar Liverpool hazaƙa ce mai ban mamaki. Yadda muka buga gasannin muka lashe su, gasar Premier gasa ce mai ɗimbin ƙalubale kuma a ƙasa mai ƙalubale a koyaushe a wasan ƙwallon ƙafa. Wani rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta ƙi amincewa da tayin Euro miliyan 55 da Chelsea ta yi wa ɗan wasan tsakiyar ta Moises Caicedo, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. A nan ma dai wani labari ya bayyana cewa Vincent Aboubakar na shirin komawa ƙungiyar Besiktas kan kwantiragin shekaru 2 bayan da ya soke kwantiraginsa da ƙungiyar Al Nassr. An bayyana cewa an kammala ƙulla yarjejeniya, sanya hannu kawai ya rage. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa duk da cewa Aston Villa da West Ham United suna goga kafaɗa wajen zawarcin jagora Harry Maguire, yanzu jaridar Daily Mail ta ba da rahoton cewa kocin ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag baya son ɗan wasan bayan ya bar ƙungiyar a watan Janairun nan. Wani rahoto ya bayyana cewa Carlo Ancelotti ya shirya sauraron tayin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Tarayyar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ɗin na son ganawa da Ancelotti a Spain domin ɗaukarsa a matsayin sabon kocin ƙasar. Kuma an bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙasar Brazil Ronaldo Nazario na iya taimakawa wajen shawo kan Ancelotti ya zama kocin ƙasar Brazil ɗin, a cewar Bronda. Sai dai wani rahoto ya bayyana cewa mawuyaci ne Ancelotti ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag ya bayyana ɗan wasan gaba Goncalo Ramos a matsayin mafita na dogon lokaci ga matsalolin ɗan wasan gaba ga ƙungiyar ta Red Devils, in ji O Jogo.